Wasu alamomi wanda duk wanda ta da wannan alamomin, to babu shakka ya kamata a nemi magani tun da wuri, tun kafin abu yayi nesa. Na farko, idan ya kasance a mace tana jin ɓacin rai haka babu dalili, ba hawan sauka, ba komai, ki ji kina cikin ɓacin rai, da za a tambaye ki me ya saka ki ɓacin ran, baki da amsa. To wannan ɗaya daga cikin alamomi na cewa kina fama da wani jinnul ashiq wanda yake sa miki wannan abin. Na biyu, faɗuwar gaba. Idan ya kasance kina jin faɗuwar gaba, wani lokaci za ki ji haka kawai ba komai gabanki ya faɗi. To babu shakka wannan kina buƙatar ki nemi magani, ki ɗauki mataki a kansa. Na uku, wani lokacin za ki riƙa yawan ciwon kai marasa dalili. Ki ji kanki na ciwo musamman bayan la'asar. Abin da ya kai bayan la'asar ko bayan magariba ki ji kina ciwon kai. To haƙiƙanin gaskiya yawan ciwon kai ba dalili ba hujja alama ta cewa akwai jinnul ashiq a tare da mace. Alama ta gaba, mugun mafarki. Wani lokacin ki yi mafarki an biyo ki da gudu kin zabura, wani lokaci ki yi mafarki a me yake da suna ruwa a kanki ya zube, wani lokacin ki yi mafarkin kuna tare da wani ko baki san ba muharramin ki ba ne. Idan mace jinnul ashiq ya aure ta, ba ta riƙe mafarki, yawan mafarki haka na ɗabi'a, ma'ana take mafarkin wani ya kwanta da ita kuma bata san shi ba. Yawan mafarke mafarken nan to alama ta cewa akwai ainihin jinnul ashiq a tare da ainihin mace. Alama ta gaba, keɓanta, son ki zama ke ɗaya, alwahida, son zama ke kaɗai, ba ki son shiga jama'a. Wani lokacin ma idan kika shiga jama'a kikan samun ɓacin rai, amma idan ke ɗaya ce za ki ga kina samun rahatal bal, kina samun nutsuwa. Amma duk sanda za ki shiga cikin mutane za ki ji wannan nutsuwa babu ita. Wasu kuma jinnul ashiq idan ya kasance kina da aure zai kasance yana raba ki da mijin naki. Za ki ga ba kya son ganin mijin naki. Wani lokacin kina kallon mijin naki za ki ga kamar an juya miki da idon naki, yana ɗaukewa daga kan shi. So wannan alama ta cewa kina da jinnul ashiq. Wani lokacin mace aure yakan sa mata ba ta son kwanciya da mijin nata, ba ta sha'awa. Za ga idan tana kwanciya da mijin nata ma tana kwanciya ne tana ganin dan kar ta shiga haƙƙin shi kawai. Amma in ita ce kar ma ya zo wallahi ko bayan shekara guda ne ba komai. Wani alama ta cewa kina ɗauke da jinnul ashiq. Alama ta gaba, ya kasance idan mace aure ce, wani lokacin za ki ga idan ana saduwa da ke misali da mijinki za ki riƙa jin zafi. Wani lokacin ba za ki ji zafin ba sai bayan an gama. To wannan alama ta cewa akwai jinnul ashiq. Alama ta gaba, ga wanda take da aure za ki iya haifar ɗa shekara 7 an ƙi samun wani. Kuma an je an auna an ga babu wata matsala a likitance. To jinnul ashiq kan zubar da ciki. Duk sanda kika samu cikin zai zubar. To wannan alama ce ta cewa jinnul ashiq. Kuma galiban wanda yake wa matan nan masu ciki shine za ta yi mafarkin ruwa a kanta an ture ya zube. To wannan daga nan daga ta falka sai jinin ta ga jini, shine ta samu ijhad, abin da ake da larabci ne zubewar ciki. Wani lokacin za ta yi mugun mafarki tana zabura kawai sai ta ga jini, ma'anar shi cewa wannan cikin da ta ɗauka ya zube. Wani lokacin kuma sai an je an yi abin da ake cewa echography, an gani cewa lallai akwai juna biyu na sati ɗaya ko wata guda, amma kuma daga an zo wani lokaci za ta yi wani mafarki ta falka ta ga jini ya kece mata, wannan ciki wai babu shi tuni ya zube. Wannan jinnul ashiq yana faruwa da wannan. Wata kuma idan budurwa ce ka hana ta ga manema manema kala kala, sama da mutum biyar suna neman aurenta. Duk wanda ya zo sai an zo an fara magana aure, abin ya kai kamar zai zo ƙarshen maganar, kawai sai abin ya faso. An rasa ma me dalili. To wani alama ta cewa tana da jinnul ashiq. Na gaba, wata kuma a'a za ta ga an buge wani ne. Wata ta tsaro ne ranar rana ta yau Alhamis, rana ta gobe afwan. Ta ce wallahi malam duk wanda ya zo hira gurin sai ji an buge shi. Wa ya ba shi kashi? Babu kowa. Sai ji an make shi. Wani ma ya ƙara zawa sai ji an buge shi, kuma a leƙa ke kika buge, ta ce ba ni ba ce, kuma an bubbuge shi. To yana alama cewa ko jinnul ashiq ya aure ki shi ke sawa haka. Wata kuma za a ga idan a ga manemin ya zo, amma da ya zo sun yi magana sau ɗaya ba zai ƙara zawa ba. Wani ma ya zo amma idan ya koma ba zai ƙara zawa ba. To alama ce akwai jinnul ashiq. Wata kuma zai hana ta aure ne, ga manema amma ba ta son auren. Idan ka mata magana aure to kowa ya kai za ku ɓata har abada. To akwai alamar cewa wannan jinnul ashiq ya aure ta. Ko idan an mata maganar auren rai ya riƙa ɓaci, ta ji tana samun ɓacin rai. To wannan akwai alamar cewa akwai jinnul ashiq a tare da ita. Wannan alamomi kaɗan daga ciki kenan, suna da yawa, sama da 30 malamai sun kawo. Duk wanda tana da wannan matsala ɗin to lallai ya kamata ta ruga ta nemi magani. In son samu ne ta same ni a ofisin da na ba da, akwai magunguna da muke bayarwa ga wanda suke da wannan matsala ɗin. Wanda ya kamata sai an yi karatu za a yi karatu, wanda ya kamata a bata magunguna a ɗora ta kan abin da ya dace ta je ta yi. Kafin ki zo zan ɗora ki akan magani na farko. Duk wanda ta ji wannan alamomin da na faɗa.
Tana ɗauke da ɗaya daga cikinsu, to ta fara ma kanta magani tun a yanzu. Abu na farko, a samu ganyen magarya. Na sha baku labarin falalar ganyen magarya ɗin nan a amfani ga musulmi, musamman wanka da shi. Za a daddaka shi, da aka daddaka ganyen magarya, duk sanda za ta yi wanka a ɗibi ganyen magarya a zuba cikin ruwan, a kwashi gishiri a zuba. Aljani baya son gishiri, jinnul ashik baya son gishiri da ganyen magarya. To ya kasance bai jima ba, wannan yakan iya korar shi. Kuma in son samu ne, bayan ki wannan akwai mai da ake haɗawa, ana haɗa man gero da man zaitun da miskul aswad, ana karanta wasu surori ana haɗa su ciki, wanda idan mace ta yi wanka da wannan ganyen ta shahe jikinta, insha Allah da iko Allah, idan ya kasance ba mai garrama bane, ba anid bane, yakan barinta. Wannan kuma haɗin yana nan a wajen ofis ina akwai shi. Kenan wanda ta ji ta ɗauke da wannan alamomin ɗaya daga cikin su, sai su same ni insha Allah. Dan abin da yasa ne wannan bayanin, sama da mata, idan zan haɗu da mata su kai min ziyara 20, zan ga 17 idan na musu tambayoyi suna ɗauke da ainihin wannan matsalar ce ta jinnul ashiq. Muna fata Allah ba kowa lafiya. Da haka duk wanda yake da wannan ɗaya daga cikin wannan alamomin, kuma akwai maza ma, namiji ma na ɗauke da wannan alamar, to ya kamata ya gaggawar ɗaukan mataki a kansa. Aljani ne ake ce mishi jinnul ashiq, jinni na so, ya aure ki ne. Idan baki yi ƙoƙarin raba kaya da shi ba, to babu shakka zai hana ki auren. Ko kuma idan ya yi auren ma, ku riƙa samun matsala da mijinki, kullum ɓacin rai, ki ga duk magana ta wutar daga bakin miji ki baka shayin faɗanta, to jinnul ashiq na sawa haka, ko ba ki son ganin sa. Ya kamata a garzaya, akwai maganin da muke haɗawa a baki, ki je ki yi, wataƙila a samu nasara insha Allah. Abu na gaba, ƴan uwa, na bada addu'a ran da na faɗa cewa babu wata musiba ta samu mutum, wani bala'i ko wani.